Mu'dal ko kuma mursal, hadithin Mujahid ne. Wa fi'lu hadha al-bab, fi'ilin wannan babi, fi'ili na wannan babi shine sabartu asbiru, asbiru bil fath fi al-madi, bi fath al-ba'i fi al-madi kenan. Sabara asbiru, madin fi'ilin ay masa fataha, mudari'insa kuma ay masa kisra, ce asbiru. Wa amma sabartu asburu, in kuma aka yi wa ba'un damma aka ce sabartu asburu, fa huwa bi ma'anar kafala, to ya koma ma'anar kafala. Kafala shine wato garanto, ka tsaya wa mutum. Wasabiru alkafilu, wanda yake tsaya ma wani, ka annahu habasa nafsahu lil ghurmi, domin wanda zai tsaya ma wani kamar shi ya tsaya masa ne, in an samu asara shi zai biya. Ya tsara kansa a inda idan asara ta faru shi zai biya. To shi yasa ake ce masa as-sabiru, domin ya tsara kansa akan wannan. Wa minhu qawluhum usburni ay i'tini kafilan. Mutane biyu suna a wani kulla wata yarjejeniya, sai ɗaya ce usburni, yana nufin atini kafilan, ka bani wanda zai tsaya maka, ta yadda idan abin nan ya samu tangarɗa shi zai biya. Wakila, da wannan ra'ayi na farko kenan cewa asalin kalmar tana nufin alman'u wal habsu, ce ya tsare kansa ya hana kansa wani abu. To wasu kuma suka ce asalin kalmar mina shiddati wal quwwa, kalmar sabru tana nufin, asalin kalmar tana nufin tsanani da ƙarfi. Wa minhu as-sabiru, akwai wani magani yana nan mai ɗacin gaske, maɗaci ne na Larabawa, ba abin da ya kai shi ɗaci a cikin abubuwa masu ɗaci, suna ce masa asabir. To suka ce kaga saboda tsananin ɗacinsa, da shiddati mararatihi wa karahatihi, tsananin yadda ba a san shi, shi yasa aka kira shi asabir. To suka ce to daga nan aka samu kalmar sabr, saboda wani abu ne mai wahalar gaske, mai ɗaci, haƙuri abu ne mai ɗaci, baya da daɗi, amma kuma yana da amfani, kamar yadda shi ma wannan magani gashi da ɗaci amma kuma yana da amfani a jiki. Qala al-Asma'i: idza laqiya ar-rajulu ash-shiddata bi kamaliha qila laqiyaha bi asbariha. Larabawa sukan yi amfani da kalmar sabr ko asbar yayin da mutum ya haƙuri, wato ya gamu da tsanani, cikakken tsanani ko tsanani mai tsanani, sai a ce wane ya gamu da wato wahala, laqiya shiddata bi asbariha, ay aka amfani da kalmar sabr ay bi kamaliha, ya haɗu da wahala mai tsanani. Wa minhu subur, daga wannan kalmar aka samu as-subur, daga wannan ma'anar as-subur bi dhammi sadi, sadun din ay mata dhamma a ce as-suburu, ana nufin al-ardu zatul hasba, ƙasa mai tsakonkwani, ƙasa mai tsakonkwani, li shiddatiha wa salabatiha, ƙasar da take da tsakonkwani, ƙananan duwar watsu haka akan ta, to tana da ƙarfi, sannan kuma ƙasa ce wacce ke abin da tsandauri sosai, saboda ko tafiya akan ta ba takalmi yana da wahala. Wa minhu summiyat al-harra umma sabbar. Wai harra, al-harra su ne unguwannin da suke da wato ƙasarsu take da wato duwar watsu, ƙasar unguwannin take da duwar watsu, saka in kana tafiya a cikinta zaka ga cewa kana tafiya ne akan wuri wanda ba rere ba, duk inda ka taka sai ka ji duwar watsu ne a gurin. Suna kiranta harra. A Madina akwai alharra sharqiyya. Alharra sharqiyya asali guri ne wanda yake haka hanyoyinsa suke, kana tafiya akan su kamar duwar watsi, duk da yanzu duk ya zama kwalta. To shi yasa a irin wannan unguwanni masu ƙasa mai irin wannan yanayi akan kira ta da Ummu Sabbar, ai amfani da kalmar sabr saboda wahalar tafiya akan rere akan ƙasarta.
Wa minhu qawluhum waqa al-qawm fi ummin sabur bi tashdid al-ba, ay fi amrin shadid. Larabawa sukan ce mutane sun fada cikin ummu sabbur, ana nufin sun fada cikin abu mai wahala, cikin wani yanayi ko cikin wani al'amari mai wahala, sai suka amfani da kalmar sabbur, wato al'amari mai tsanani. Kaga kalmar sabr anan ta nuna tana da asali daga tsanani. Wa minhu sabbaratu shati shita'i, afwan, sabar sabar min sabaratu shita'i bi takhfif al-ba wa tashdid ar-ra, sabaratu shita, ana nufin tsananin sanyi, tsananin sanyi, shiddati bardihi. Wa qila, wannan shi kuma ra'ayi na uku, ce kalmar as-sabru ma'khudun min al-jam'i wad-dammi, daga tattarowa, a hada abu wuri guda, a tattaro abu a tare shi wuri guda. Fasabiru yajma'u nafsahu wa yadhummuha 'anil hala'i wal jaza'i. To shi mai haƙuri shine wanda yake tattaro zuciyarsa, ya haɗa hankalinsa wuri guda, ya hana kansa wato karaya, ya hana kansa raki, saboda zai tattara hankalinsa wuri guda, zai tattara zuciyarsa wuri guda ya nutsu. To daga nan kalmar sabr ta samu, saboda tattarawar da yayi na hankalinsa wuri guda, zuciyarsa wuri guda. Wa minhu subratu at'am, idan ka tare abinci wuri guda ana kiran shi subratu at'am, kamar a tare alkama ko abin nan masara, ba a san kwano nawa ne ba, an tare shi guri guda, ana ce subra. Wa subaratul hijara, ko duwar wasu wanda suke da ƙarfi sosai, ana kiran shi subara, subaratul hijara. Wa tahqiq, mala yace tahqiqin magana anan shine anna fi sabr al ma'ani thalatha, duka waɗannan ma'anoni uku sun tattara a kalmar haƙuri. Kalmar haƙuri akwai almanu, akwai hana rai, akwai hana zuciya raki, akwai hana zuciya ƙorafi da nuna fushi da sauransu. Haka nan akwai shidda, akwai tsanani a cikin haƙuri. Duk mutumin da zai yi haƙuri dole sai ya daure saboda tsananin da yake tattare da shi. Kana ji kana gani ga wanda ya maka ba daidai ba, ko ya cuce ka ko ya zalunce ka, amma ka kau da kai da kansa. Sannan akwai addam, akwai tattaro hankali guri guda, domin in baka tara hankalinka guri guda ba to haƙuri ba zai samu ba. Sai ka nutsu ka tara hankalinka guri guda sannan haƙuri ya samu. Saboda haka dukkan ma'anonin wannan sun tattara a cikin kalmar haƙuri. Wa yuqalu sabara idza ata bis sabri, akan ce wana sabara idan yayi haƙuri. Wa tasabbara, akan ce wana tasabbara, da larabci a ce fulan tasabbara idza takallafa wasad'ahu, idan ya matsa wa kansa ya haƙurin. A ɗabi'arsa ba mai haƙurin bane, a ɗabi'arsa ba mai haƙuri bane, amma dai a yanzu watakila ya sha wa'azi da nasiha ya tilasta kansa yin haƙurin. To za ce fulan tasabbara, ba za ce fulanun sabara ba, sai ce tasabbara, mana ya tilasta kansa yin haƙuri. Akan koyi wasu ɗabi'u, wato wasu ayyuka su zama ɗabi'u ta haka. Ɗabi'a akwai wanda Allah yake mutum da ita tun halittarsa haka yake, tun ne mai haƙuri, tun ne mai kau da kai. Akwai kuma wanda ba haka yake ba a ɗabi'arsa, amma zai tirsasa zuciyarsa ya matsa wa kansa har ya koya. Daga wannan tirsasa zuciyar abin nasa zai zama masa ɗabi'a kuma. Saboda haka a cikin ɗabi'u ko al'adu ko halayya akwai waɗanda suke taba'iyya, akwai waɗanda suke muktasaba. Akwai wanda da su Allah ya halicci mutum, wanda man can mai haƙurin ne. Tun yana yaro ƙarami a cikin ƴan uwansa yara ka same shi mai haƙuri ne, ba cika samun sa yana faɗa da abokansa ba. To wannan duk abin da ya za a sai yayi shi ne ala muqtada tabi'i, yadda ɗabi'arsa take haka abin yake. Akwai kuma wanda ba haka yake ba, amma yau da gobe ta sa ya koya, ya zama haka ɗin. Tun yana yi ba tare da ya ji yana jin daɗi ba har ya zo abin ya zama jiki. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamas sabru bit tasabbur wa innamal hilmu bit tahallum. Ana koyan haƙuri ta hanyar matsawa zuciya ta yi haƙuri. Ana koyan ilimi ta hanyar matsawa kai ya koya, ana koyan juriya ta hanyar matsawa kai. Saboda haka ɗabi'u Ba wai duk wanda ka gan shi da wata ɗabi'a ba wai yana nufin wannan ɗabi'ar da ita aka halicce shi ba tun farko. A'a, yakan iya zama haka tun farko, yakan iya yiwa kuma koyar ta yi, koyar ta yi. Saboda haka yau da gobe su koya masa abin da da ba haka yake ba. Za ka ga wani watakila a sanin ka da shi mutum ne mafaɗaci, amma kuwa daɗe ba kwa tare, sai wata rana ka gan shi ana ta masa abubuwa kuma ya kau da kai, sai ka wani kamar ba shi ba, ma'ana ya canza. Ta ya aka yi canza? Ƙila yau da gobe ya koya. Wastabara idza iktasabahu wa ta'allamahu, ce istabara a ƙara wato ta'un a cikin kalmar. Idan mutum ya koyi haƙuri, ya tsurure shi daga wani, ya ga wani ko ya bi hanyoyin da ya koya, a ce istabara. Wa sabara idza waqafa khasmahu fi maqam as-sabr. Istabara da Allah ke cewa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka yi haƙuri, ka koyi haƙuri akan wannan sallar, kada ka zanto kana wasa da ita. Sannan wa sabara idza waqafa khasmahu fi maqam as-sabri, yayin da yake tare da abokin husumarsa, abokin rigimarsa, abokin husumarsa ko abokin rigimarsa yana da haƙuri, yana da juriya wajen ya fuskance shi ba tare da ya ja da baya ba. To shi ma ya jure ya fuskanci abokin hukumarsa ba tare da ya ja da baya ba. Shi ne kamar dagiya, ya dage kamar yadda abokin hukumarsa ya dage, ya tsaya bai ja da baya ba. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, sannan ku jure kamar yadda abokan gaban ku suka jure, suka tsaya suna faɗa da ku, to ku ba su ja da baya ba, kan kuma ku ja da baya, ku ba su baya. Shi ne wa sabiru. Sabara kaga fa'ala ne, akwai wanda yake tare da kai, ba kai kaɗai kake yi ba. Sannan wa sabbara nafsahu wa ghayrahu, ko a ce sabbara nafsahu, ya haƙurƙurtar da kansa, kuma kan iya zama, zaka iya zuwa mukhaffaf sabara nafsahu, wasbir nafsaka, sabara nafsahu ko sabbara nafsahu ko sabbara ghayrahu, ya haƙurƙurtar da kansa ko ya haƙurƙurtar da wani. Idza hamalaha ala sabri, idan ya sa wa zuciyarsa ta yi haƙuri. Wasmul fa'ili, ismul fa'ili kuma sunan wanda ya aiki na wannan kalma, akan ce sabirun, akan ce sabbarun, akan ce saburun, akan ce musabirun, akan ce mustabirun. Fa musabirun min sabara, ce sabara ismul fa'il ɗinsa musabir, mustabir kuma ismun fa'il ne na istabara, sannan sabirun daga sabara. Amma sabbarun wa saburun fa huwa min awzanil mubalagha min ath-thulathi, fi'ilin da asalinsa kalma uku ce, thulathi ne, to sigar mubalagarsa idan an kai matuƙa ga sifantuwa da wannan sifa, to akan yi amfani da wannan siga a ce abin nan sabbarun, ko kuma a ce sabur. Sabbar mai yawan haƙuri wanda ya kai matuƙa a haƙuri, sabur ma haka, mai yawan haƙuri wanda ya kai matuƙa haƙuri, wanda cikin sunayen Allah as-sabur, wato bayinsa suna saba masa, suna yi masa laifi, amma yana jinkirta kama su da uquba ko ya yafe musu. Suna masa laifi, amma shi kuma yana jinkirta musu wajen ya yi musu uquba akan laifinsu kuma ya yafe musu. Wannan shine ma'anar sabur. Kamar darrabin da darub, Allahu ta'ala a'lam. Yace to wannan shine ta fuskar ma'anar kalmar sabara ta fuskar wato larabci, kalmar daga ina aka samo asalinta kuma mai asalinta yake nunawa. Yana nuna tsare kai, yana nuna hana kai yin wasu abubuwan da ba su dace ba yayin da aka yi wa mutum ba daidai ba ko ya shiga cikin wata wahala. Haka nan yana nuna ma'anar shidda wal quwwa, yana nuna tsanani Domin duk wanda zai haƙuri dole sai ya yi wato ya shiga wani yanayi mai tsanani. Haƙuri yana da wahala, yana buƙatar juriya, sannan kuma yana da ma'anar addam, wato tattarowa, domin wanda zai haƙuri dole sai ya tattaro da hankalinsa wuri guda, ya tattara zuciyarsa wuri guda, sannan zai iya haƙuri. Bismillah.
الباب الثاني في حقيقة الصبر وكلام الناس فيه. وقد تقدم بيان معناه لغة، وأما حقيقته فهو خلق فاضل من أخلاق النفس تمتنع به من فعل ما لا يحسن ولا يجمل، وهو قوة من قوى النفس التي بها صلاح شأنها وقوام أمرها. وسئل عنه الجنيد بن محمد فقال: هو تجرؤ المرارة من غير تعبس. وقال ذو النون: هو التباعد عن المخالفات والسكون عند تجرد قصص البلية، وإظهار الغنى مع حلول الفقر بساحات المعيشة. وقيل الصبر هو الوقوف مع البلاء بحسن الأدب. وقيل هو الفناء في البلوى بلا ظهور شكوى. وقال أبو عثمان: الصبار هو الذي عود نفسه الهجوم على المكاره. وقيل الصبر المقام مع البلاء بحسن الصحبة كالمقام مع العافية. ومعنى هذا أن لله على العبد عبودية في عافيته وفي بلائه، فعليه أن يحسن صحبة العافية بالشكر وصحبة البلاء بالصبر. وقال عمرو بن عثمان المكي: الصبر هو الثبات مع الله وتلقي بلائه بالرحب والدعاء. ومعنى هذا أنه يتلقى البلاء بصدر واسع لا يتلقاه بالضيق والتسخط والشكوى. وقال الخواص: الصبر الثبات على أحكام الكتاب والسنة. وقال رويم: الصبر ترك الشكوى، فسره بلازمه. وقال غيره: الصبر هو الاستعانة بالله. وقال أبو علي: الصبر كاسمه.
To mu tsaya nan. الباب الثاني، باب نبي، في حقيقة الصبر وكلام الناس فيه. حقيقة haƙuri mene ke nufi kalmar sabr, kalmar haƙuri, da kuma da maganganun malamai ko mutane masu ibada, masu bautar Allah, masu neman kusanci da Allah, maganganun da suke wajen bayanin menene haƙuri. Haƙuri yana da abubuwa da ya dangance su, yake da alaƙa da su. Haƙuri yana da alaƙa da bin Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya haƙurƙurtar da kansa akan ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya yi abin da Allah yake so, ya bi umarninsa, ya aikata farillansa da wajibansa, ya tsare sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a aikace. Haƙuri yana da dangantaka da wannan. A dunkule ka ce haƙuri yana da dangantaka da ɗa'atullah, da ɗa'ar Allah. Akwai wannan haƙuri yana da dangantaka da barin saɓawa Allah, barin saɓan Allah. Ka tirsasa zuciyarka ta bar abin da take so na saɓan Allah. Yayin da zuciyarka take son ka saɓawa Allah, ka tirsasa mata barin wannan. Yayin da take sha'awar wani abin da Allah baya so, ka tirsasa wa zuciyarka ta bar wannan abin, ka hana mata wannan abin, ka yi haƙuri ka bar wannan abin. To kaga wannan haƙuri ne wanda yake da dangantaka da barin saɓan Allah. Sannan haƙuri yana dangantaka da jurewa da mai da al'amari ga Allah yayin da wani abu mara daɗi ya samu mutum, wani abin da ba mai daɗi ba, wani sharri, wani bala'i, wata musiba ta auka wa mutum a kankin kansa ko a wani nasa ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa, Ya yi haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah, kada ya cika raki, kada ya cika kuka ko kokawa ga wasu ba Allah ba. To wannan shi ma haƙuri akan abin da zai samu mutum na bala'i, wannan shi ma yana dangantaka da haƙuri. Saboda haka kun ga haƙuri yana dangantaka da abubuwa uku: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'asiyatillah, as-sabru ala al-aqdar al-mu'lima. To ya haƙuri akan biyar Allah, ya haƙuri akan barin saban Allah, ya haƙuri akan abubuwa na ƙaddara marasa daɗi da za su same shi. Saboda haka za ku ga anan duka waɗanda suka yi maganganu akan haƙuri, kowanne yana taɓa wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin haƙuri, musamman wataƙila a tajribarsa, irin abin da ya gamu da shi a rayuwarsa ya fi alaƙa da wannan abin, sai ya magana akan wannan janibin. Wannan ba yana nufin cewa sun saba ba ne a wajen bayanin haƙuri, saboda kalmar haƙuri tana shiga a cikin komai. Duk wani abu da za ka yi na biyar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri ya shiga ciki. Duk wani abu da za ka bari na saɓan Allah, haƙuri ya dangance shi. Duk wani abu da zai same ka mara daɗi, ka mai da al'amarinka ga Allah, haƙuri ya danganci wannan. Saboda haka rayuwarka gaba ɗaya tana da alaƙa da haƙuri. Saboda haka kowanne daga cikin malamai ko masana ko masu ibada waɗanda suka yi maganganu akan haƙuri, kowanne yana faɗar wani abu da ya shafi tajribarsa shi, irin abubuwan da ya ci karo da su ko ya yi gwagwarmaya a kansu a rayuwarsa, wanda a nan haƙuri ya masa rana. To ya tashi bayanin haƙuri sai ce kaza shi ne haƙuri. To mala ya ce, ya buɗe da cewa amma haƙiƙatuhu, haƙiƙanin haƙuri, fa huwa khuluqun fadilun min akhlaqin nafs. Haƙuri wata ɗabi'a ce ta rai, ɗabi'a ce ta zuciya mai matuƙar daraja, mai matuƙar daraja, tamtani'u bihi, wanda zuciya takan hannu ta hanyar wannan ɗabi'a da take da ita, min fi'li ma la yahsunu wa la yajmulu, ta hannu wajen aikata abin da bai da kyau, abin da bai dace ba, abin da bai da kyau. Wato mutum wanda ya sifantu da wannan sifa mai kyau a ransa, to yakan bar abin da bai dace ba, yakan bar abin da ba shi da kyau saboda wannan sifar da yake tare da ita. Wa huwa quwwan min quwwan nafsi allati biha salahu sha'niha wa qiwami amriha. Shi haƙuri wani ƙarfi ne da Allah ya sanya a cikin zuciyar mutum, wato wani abu ne da yake tunkuɗa mutum, wani motive ne tare da mutum, kamar wata na'ura ce ta ɗabi'a da Allah yake sa ta tare da mutum mai kyau, wacce takan sa shi ya gyaru, al'amarinsa su yi kyau. In yana da wannan ɗabi'a a tare da shi, to ɗabi'a takan taimaka masa wajen gyara al'amuransa, takan taimaka masa wajen al'amuransa su miƙe su yi kyau. Saboda haka kaga ashe haƙuri wata ɗabi'a ce da ya kamata ya zanto tana tare da kowane mutum, domin da ita ne mutum yakan gyaru, da ita ne al'amarinsa sukan miƙe su yi kyau. Wasu ila anhu al-Junayd ibn Muhammad, an tambayi al-Junayd ibn Muhammad Abul Qasim al-Baghdadi, ɗaya daga cikin shehunin sufaye a zamaninsa, ana kiransa Sayyidu Ta'ifa, saboda mutanen Baghdad suna ji da shi, yayi ilimi sannan ya koma bautar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saki hikimomi a bakinsa, zanto yana maganganu na hikima, wanda yawanci mabiya sufaye sukan danganta kansu da shi, da cewa shi abin da yake cewa sufanci a wurinsu shine ka bi alkur'ani da sunna. Wannan shine abin da yake cewa sufanci. Wace suna yana cewa duk abin da ya zo maka na wata fa'ida da za a baka, to ka auna ta da kitabu was sunna. Abin da ya dace da kitabu was sunna ka ɗauka, in ya saba ka yadda shi. To kaga wannan shine in sufanci haka yake, to duk sufaye ne mu, duk mu sufaye ne. To amma sufancin a yanzu wani abu ne daban ake yi, mutane su riƙa maganganu na shirka da Allah, su riƙa maganganu na bid'o'i, su riƙa maganganun da wani lokaci ba ladabi ga Allah da manzansa, kuma duk da sunan sufaye, da sunan sufanci, da sunan hakika, da sunan abin nan. Saboda haka malamai da suka zo suka yaƙi irin waɗannan ɗariƙu na sufaye, sun same su ne sun saki hanya sosai, sun karkace, sun koma sun riƙe alfalsafa al-ishraqiyya, falsafa irin ta mutanen Greek, Wanda suke cewa wato abinda suke samu wani fuyudatu ne da suke kwararo musu, da ake kwararo musu su, wanda su ba sa buƙatar wahayi. Saboda haka daga wannan fuyudat din sukan samu taraki, su yi ta taraki, su yi ta taraki har su kai ga wani marhala ta fana'i, su kai ya zanto ba sa jin akwai su sai Allah kawai. Saboda haka duk wani abu da suka taba Allah da suka taba, saboda suka gani Allah suka gani. Wannan shine malamai suka fito suka yaƙa, da kuma bid'o'i da aka riƙa fito da su ta hanya wato da sunan cewa za su kusanta ka da Allah. A fito da wasu bid'o'i waɗanda ba su da tushe a addini, a ce in ka yi su zaka samu kusanci da Allah, zaka samu ɗaukaka. To wannan abubuwan su yasa za ka ga malamai waɗanda suka yaƙi sufanci sun yaƙe su, su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim da sauran waɗanda suka yi aiki a wannan dahiyar akan waɗannan bid'o'i. Za ga ba wai sun ƙi batun tsarkake zuciya ba kamar da suke magana, ba su ƙi batun ibada ba, mutum ya tsaya ya bauta wa Allah, ba su ƙi wannan batun ba. Abinda suka ƙi shine abinda ya shafi bid'o'i, wanda kuma su suka cika ɗariƙu daga baya. To wannan Junaid ibn Muhammad tun a cikin ƙarni na uku ya rayu, shekarar 298 ya rasu. An tambaye shi menene haƙuri, sai ya ce huwa tajarru'ul mararati min ghairi ta'abbus. Tun ya riƙa kwankwadar ɗaci ba tare da yana murtuke fuska ba. A baka ɗaci kana sha amma fuskar ka saka wasai, babu wata alamar bata fuska. Ce to wannan shine haƙuri. Wato abu ya same ka mai wahalar gaske amma ba za a gani a fuskar ka ba. To ga wannan yana koma as-sabru ala aqdarillah, as-sabru ala aqdarillah. Wa qala Dhunnun al-Misri, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke masu ibada a zamaninsu, sunan shi Thauban ibn Ibrahim, mutumin Masar ne, malami ne mai fasaha mai hikima. Shi ma ya rayu a ƙarni na uku, shekara ta 245 ya rasu. Shi kuma yana cewa haƙuri huwa taba'udu 'anil mukhalafati was-sukunu inda tajarru'u ghusas al-baliyya wa izharu al-ghina ma'a hulul al-faqr bi sahati al-ma'isha. Yace huwa taba'udu 'anil mukhalafati, mutum ya nisanci sassabawa. Sassabawa shine sabawa Allah, barin hanyar Allah, nisantar barin hanyar Allah. Kaga wannan shine as-sabru an ma'siyatillah. Yace was-sukunu inda tajarru'i ghusas al-baliyya, lokacin da mutum yake kwankwadar makakin bala'i ya nutsu, a gan shi a nutse. Lokacin da yake kwankwadar bala'i, makakin bala'i, yake kwankwadar bala'i amma a gan shi a nutse. Ce wannan shine haƙuri. Wa izharil ghina, riƙa nuna wadata, wadatar zuci, inda hululul faqri bi sahatil ma'isha, yadda talauci ya sauka a farfajiyar rayuwarsa, yayin da suka yi alaƙa irin gubi talauci a rayuwarsa, amma kuma ya riƙa nuna shi baya cikin wata buƙata ko wani damuwa, ya zama yana da ghinan nafs. To kaga wannan magana ta ƙarshe ko daga maganar sa wasu zuwa ƙarshe yana da alaƙa da as-sabr ala aqdarillah. Ta yi haƙuri akan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa na faruwar wani abu na bala'i mai makaki a rai, ma ya haƙuri akan wannan, ko kuma Allah ya jarrabe shi da talauci, ya yi haƙuri ta hanyar ba zai riƙa nuna wato rakinsa da kwaɗayinsa da wulaƙanta kansa ba, ya dinga sa ya samu wadatar zuci. To Zunnuni ya ce wannan ita shine haƙuri. Wa qila as-sabru huwa al-wuqufu ma'a al-bala bi husni al-adabi. Wasu suka ce as-sabr, haƙuri, shine al-wuqufu ma'a al-bala bi husni al-adab, tun ya tsaya bisa jarraba ko tare da jarrabar da Allah ya masa da kyakkyawan ladabi. Tun ya zanto a cikin jarrabar da Allah ya masa ba za riƙa jinsa yana faɗar wasu maganganu da ba su dace faɗa ba, Ba za a gan shi yana aikata wasu ayyukan da ba su dace ya aikata ba. Ya zanto mai ladabi cikin maganganunsa, ladabi ga Allah subhanahu wata'ala, da zanto kuma a aikace baya nuna wasu abubuwa da suke nuna ya yi fushi da Allah ba, ko ya yi fushi da wannan abu da Allah ya tsora masa ba. Ce to wannan shine abin da ake kira as-sabr. Wakila wasu suka ce huwa al-fana fil balwa bila zuhuri shakwa. Al-fana'u fil balwa bila zuhuri shakwa. Mutum ya shiga bala'i amma ya rikide a cikin bala'in. Ya shiga bala'i amma ya rikide ta yadda ba za ka iya ganin wani tasirin abin a cikinsa ba, sannan ba za ka iya ganin wani abu na kokawa tare da shi ba. Ce wannan ce shi ne abin da ake nufi haƙuri. Duk wannan yana da alaƙa da haƙuri bisa ƙaddara. Duk wannan yana da alaƙa da haƙuri bisa ƙaddara. Wa qala Abu Uthman al-Hiri, shine Sa'id ibn Isma'il, Sheikhul Islam Abu Ismail al-Hiri, wanda shi ma yana da matsayi babba, matsayinsa a gurin mutanen Khurasan kamar matsayin Muhammad ibn Junayd ibn Muhammad ne a wajen mutanen Baghdada, da suke girmama shi, suke ɗaukan maganganunsa wanda suke cike da hikima. To yake cewa as-sabbaru, waye as-sabbaru? Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. To waye as-sabbaru? Yace huwa alladhi awwada nafsuhu al-hujuma 'ala al-makarih. Awwada nafsuhu al-hujuma 'ala al-makarih, ya saba wa kansa wato kai ɗauki akan abubuwa masu wahala. Wato duk wani abin da yake akwai wato biyar Allah subhanahu wata'ala a ciki koda da wahala, to shi zai wato kai kansa ga wannan abu ba tare da ya ji tsoro ba. Saboda haka zai iya tashi cikin dare a lokacin da ake tsananin sanyi ya je ya alwala ya zo ya yi ibada, lokacin da kowa ke so ya kwanta ya shiga bargo ya bacci. Idan aka ce ga jihadi zai wuce gaba, ko da ya ga ana mutuwa ba zai dawo ba. Kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum. To duk wani abin da yake ba mai daɗi a zuciya ba ta son shi, to shi za ga yana kai ɗauki kan wannan abin akan zai yi shi. Wannan shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bis shahawat. An zagaye aljanna da abubuwan da rai ba ta so, abubuwan da rai baya so. Haka nan kuma an zagaye wuta da abubuwan da suke na sha'awa, abubuwan da suke sha'awa ce. To shi mai haƙuri shine wanda zai tsaya ya yi abin da yake daidai, abin da Allah yake so, ko da zuciyarsa ba ta so. To kaga wannan shine as-sabru ala ta'atillah. Wa qila as-sabru al-muqamu ma'a al-bala bi husni as-suhbati kal-muqam ma'a al-afiya. As-sabru shine al-muqamu ma'a al-bala bi husni as-suhba. Ya tsaya tare da bala'i da jarrabar da ta same shi, su yi kyakkyawar abota da ita. Ta jarraba ta same shi, ya rungumi jarrabar, su yi kyakkyawar abota da wannan jarrabar. Kamar yadda idan afiya ta same shi, kuɓuta da lafiya da zaman lafiya, ya rungumo, yake rungumar wannan zaman lafiyar, ya yi kyakkyawan ƙawance da ita, to haka in bala'i ya zo zai rungume shi kyakkyawan ƙawance da shi. To kaga wannan matsayi ne wanda yake mai girma a sha'anin haƙuri. Ba mataki ba ne na farko-farko ko na tsaka-tsaki, mataki ne na nesa, mataki ne na nesa. Yayin da mutum zai zanto da lokacin da baya cikin jarraba da lokacin da ya shiga jarraba duk ɗaya. Ba kowa zai iya wannan mataki ba, ba kowa ne zai iya wannan mataki ba. Saboda haka malamai ma ba sa cewa wannan mataki ne na wajibi. Malamai ba sa ce ma wannan mataki mataki ne na wajibi, mataki ne wanda ke na mustahabbi. Mataki na wajibi shine ka fawwala wa Ubangiji subhanahu wata'ala, kada kuma ka riƙa raki Kana iface iface akan wani abu da ya same ka, kana faɗar wasu kalmomi da su dace ba, wannan wajibi ne. Wannan shine, wannan wajibi ne. Amma abin da ya shafi ar-rida bi qada'illah, ka ji abin da ya same ka din daidai yake, wato wannan abu mara daɗi da ya same ka daidai yake da mai daɗi da ya same ka, babu bambanci. To wannan ba mataki ba ne na wajibi, mataki ne na mustahabbi, kuma ba kowa ke iya kaiwa ga wannan ba. Da wanda aka yi wa haihuwa da wanda aka yi mutuwa ba fuskar su ba ta zama ɗaya ba. Wanda aka yi wa haihuwa za ga fuskarsa da alamar walwala da murmushi da fara'a. Wanda aka yi mutuwa kuma za ga fuskarsa a gintse, ba walwala a fuskarsa. To kaga a ce ka zanto lokacin da aka yi maka rasuwa daidai da lokacin da aka yi maka haihuwa, kaga ai wannan abu da kwai nauyi sosai. Amma a cikin bayan Allah akwai wanda suke haka, akwai waɗanda suke haka, an musu rasuwa kai sai ka fi su ɓata rai. Su za ka kamar ba abin da ya faru, suna ganin wata ajiya ce Allah ya ba su kuma ya karɓi kayansa. Kai yanzu dan Allah, dan wani ya baka ajiya ya zo ya karɓa sai kai ta ɓata rai, kana nufin abin maka ka cinye. To Allah ne ya baka ajiya na wannan abin da yake da shi, yake hannunka, na ɗa ne ko wani makusanci ko wani masoyi, to kuma ya zo ya karɓi kayansa, to kuma sai ka yi abin da inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh, abin da ya bayar nashi ne, abin da ya karɓa ma nashi ne. To wannan mataki ba dole ba ne, ba dole ne sai kowa ya haka ba, ta yadda in bai yi haka ba a ce yayi laifi, a'a. Amma in yi haka to ya kai wani mataki kuma na ƙoli wajen yarda da hukuncin Allah. Shine mala ya ce wa ma'ana haza, ma'anar maganarsa, maganar wannan da yayi ce ma'anarsa anna Allah anna lillahi 'ala al-'abdi 'ubudiyatan fi 'afiyatihi wa fi bala'ihi. Bawa yana wato zamantowarsa bawa ga Allah wajibi ne a lokacin da yake cikin afiya, wato yake cikin salama, lokacin da yake cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, wa fi bala'ihi, da lokacin da yake cikin jarraba. Fa alaihi an yuhsina suhbata al'afiyati bishukri, wajibi ne idan Allah subhanahu wata'ala ya bashi zaman lafiya da kwanciyar hankali to ya gode wa Allah da wannan. Wa suhbatal bala'i bis sabri, idan kuma wani bala'i ne ya same shi to ya rungumi wannan bala'i da haƙuri. Wa qala Amr ibn Uthman al-Makki, ɗaya daga cikin shi ma ɗaya daga cikin shehunan sufiya ne, Amr ibn Uthman al-Makki, shi ma ya rayu a ƙarni, ƙarshen ƙarni na uku zuwa na huɗu, zuwa farkon ƙarni na huɗu, yake cewa as-sabru huwa ath-thabatu ma'a Allah wa talaqqi bala'ihi bir-rahbi wad-da'a. Yace haƙuri shine ath-thabatu ma'a Allah, jajircewa tare da Allah. Jajircewa tare da Allah shine tsayawa tare da umarninsa da haninsa. Lokacin da ya umarni ka tsaya akan umarninsa, lokacin da ya hana ka tsaya akan barin, wato hannuwa daga abin da ya hana, daga haninsa. Sannan wa talaqqi bala'ihi, da rungumar bala'in sirrabar da zai saukar wa mutum bin rahbi, da yalwatacciyar zuciya, da yalwataccen ƙirji, wadda'ati, da nutsuwa, da nutsuwa. Ya saukar wa mutum wata jarraba, to ya rungumi jarrabar da zuciyar da take yalwatacciya, ba zuciyar da take makare da fushi ba, da damuwa. A zuciyar da za ta karɓi jarrabar da Allah ya yi, zuciyar ta zama a buɗe. Sannan da nutsuwa, kada a ga alamun firgici da tashin hankali da rashin nutsuwa tare da mutum saboda wani abu ya same shi. Ya ce to wannan shine haƙuri. Kaga wannan ya ƙunshi ɓangarori biyu na haƙuri, ko ma in ce ya ƙunshi duka ɓangarorin haƙuri guda uku. As-sabatu ma'a Allah ya ƙunshi as-sabru ala ta'ati Allah wa as-sabru an ma'siyati Allah. Duk sabat ne ma'a Allah, ka tsaya tare da Allah Akan abin da ya dora maka na umarni da hani. Kaga wannan shine as-sabru ala ta'atillah da kuma as-sabru an ma'siyatillah. Sannan wa talaqqi bala'ihi bir-rahbi wad-da'a, wanda ya ƙunshi as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, sai ya haƙuri akan kadarorin Ubangiji waɗanda suke masu ciwo, masu zafi. Kaga ya ƙunshi duka, wato maganarsa ta ƙunshi duka ɓangarorin haƙuri gaba ɗaya. Wa ma'ana hadha annahu yatalaqqa al-bala' bi sadrin wasi', shine bir-rahab. Malai ya ƙara sharhin wannan magana ta shi wannan malami Abu Umar ibn Uthman al-Makki, yace ma'anar maganarsa shine mutum ya rungumi jarrabar da Ubangiji zai masa da ƙirji wanda yake yalwatacce. La yatalaqahu bid-diqi, kada ya rungume shi da jin kunci, wa tasakhudi, da fusata da fushi, wa shakwa, da kai kuka, kai koke-koke. Wa qala al-Khawwas, shi kuma al-Khawwas Abu Ishaq Ibrahim ibn Ahmad al-Khawwas, shi ma ɗaya daga cikin masu bautar Allah ne, kuma ɗaya daga cikin abokan Al-Junayd ibn Muhammad da muka ambata a baya, mutumin Baghdad. Shi wannan mutumin Rai ne, Rai ita ce Tehran a yanzu, mutumin can ne. San da duk yankin a hannun Ahlus Sunna yake kafin ya koma hannun Shi'a. To shi wannan Al-Khawwas, Abu Ishaq Al-Khawwas, yake cewa as-sabru, haƙuri, shine as-sabatu ala ahkamil kitabi was sunnah. Mutum ya jajirce, ya kafe, ya tsaya kyam akan hukunce-hukuncen littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine as-sabru ala ta'atillah was-sabru an ma'siyatillah. Har kama was-sabru ala aqdar al-mu'lima duk ya shiga cikin nan, saboda duk suna cikin hukunce-hukuncen Alqur'ani da sunna. Mutum ya bi Alqur'ani kai da kafa, ya bi Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tsaya a kansu. Ce to wannan shine haƙiƙanin haƙuri. Wa qala Ruwaym, shi kuma Ruwaym Abu al-Hasan Ruwaym ibn Ahmad, shi ma ɗaya daga cikin sufaye ne, yana daga cikin masana Alƙur'ani, sannan kuma yana bin fiqhin abin zahiriya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin malaman fiqhu na zamaninsa. Ya rasu shi ma a shekara 303 a Bagadaza. Ruwaym yake cewa as-sabru tarku shakwa, barin wato kai koke-koke shine haƙuri. Barin kai koke-koke shine shi Malam Ibn al-Qayyim ya ce fassarahu bi lazimihi, ya fassara yin haƙuri, in ka haƙurƙurtar da kanka to ba za ka je ka kai kuka, kai ta kai kukanka nan da can ba. Duk inda ka je ko duk inda ka zauna ko duk wanda ka haɗu da shi, ka gaya masa gafa irin bala'in da ya saukan maka. Ce to wannan shine haƙuri. Wa qala ghayruhu as-sabru huwa al-isti'anatu billah. Wani kuma ya ce haƙuri shine neman taimako da Allah subhanahu wataala akan duk abin da ya same ka, ka koma ga Allah ka nemi taimakon sa. Wani kuma Abu Ali Naisaburi, shi ma sufi ne a Naisabur a lokacinsa, shi ma yake cewa as-sabru kasbihi, haƙuri kamar sunansa ne, as-sabru kasbihi, wato abu ne mai ɗaci kamar sabir, wancan magani wato maɗaci, maɗacin Larabawa. Ban san maɗacinmu me maɗacinmu ne mu, eh, maɗacinmu itaciya ce ko? Washi sabir ya ce kamar sunansa ne, wato wani abu ne mai ɗaci da zaka jure wa ɗacinsa amma zai amfane ka. To muna ga lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.